Ka riƙe bi azyalin nabi, gizan manzan Allah, mutabi'an mazahibahu, kana bin tafarkin annabi. Wal muhdasatu falala, duk wani muhdasi, wani abu biɗa, falala, kar ka sa kanka a ciki, in ji Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu. To ina mutum ya samu? Sai ka je ka cika gashi, sai ka fito kana tafiya, kai ka san Allah, baka iya sallah ba, baka iya azumi ba, baka iya zakka ba, baka iya komai ba. Da ka haƙura ka hutar da kanka. Najeriya akwai 'yancin iskanci. In iskancin zaka yi, ba mai kama ka. Ka yi iskancin, ba sai ka hada da sunan Shehu Ibrahim ba. Ka ɗauki haƙƙinsa, ka ɗauki alhaki, ka ɗora wa shi, ka ɗora wa kanka. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wallahi tallahi ba da komai ya mamaye duniya ba, da tsayawansa, kadaminsa akan bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bin annabi Muhammadu yake ba da wasa ba. Kuma muna faɗa kamar yadda nake faɗa kullum, ba muna faɗa don makiya da suke gefe wai suna so mu faɗa haka dan misali suna cewa kun a cikin kwakai kaza ba. A'a, muna faɗa dan kawai tafiyar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba haka take ba. Tafiyar Shehu tafiya ce ta gaskiya. Kuma mu mun rayu da almajiran da suka ga Shehu. Mu wasu ma su ne kakanninmu, wasu su ne iyayenmu, sun ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Mun tashi mun ga irin tafiyar da suke yi akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu akwai Maulana Shehu Muhammadu Amin radiyallahu anhu, Shehu Muhammadu Amin bakin kura, yana zaune wata rana sai ya ji irin mutanen namu suna ta kafartawa masu bautan shehunai, suna bautan shehunai, suna kaza. Sai yake saban wasu baituka da yake faɗan su, yake cewa: "Ajaban bihim qad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha." Yace abun mamaki da waɗannan mutanen, kaffaruna firyatan, suna kafirta mu saboda kuce, za'amu bi anna na'budu al-ashyakha, wai suna rayewa mu muna bautan shehunai. Yace: "Ya wailana in kana na'budu man bala fi batni ardin la yujibu munadi." Yace tur da mu, yana raye ba mu bauta mai ba, sai bayan mun sashi a ƙasa kuma sai mu bauta mai. Yace ai ba zai yi haka ba. Yace to bari ku ji matsayin mu: al-abdu abdun la yushabihu rabbahu. Bawa bawa ne ba Allah, war rabbu rabbun, Allah Allah ne, jalla an tamsili, ya fi ƙarfin a kwatanta shi da wani. Wannan haka Maulana Musho Muhammadu Amin radiyallahu ta'ala ne yake faɗa. To waɗannan in ka zo wanda sun ya rayu da Maulana Musho radiyallahu ta'ala anhu, wanda Shehu Ibrahim har sai da ya kai matakin da yake ce masa: "Raditu an karidan la sukhta ba'dahu." Yace: "Ya Muhammad al-Amin, yanzu na yadda da kai, yaddan da daga yanzu babu fushi tsakanina ni da kai." Haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya gaya mai, yace: "Anta amirul awliya'i haqqan, kai ne amirul awliya'i da gaske." Wanda ya rayu da Shehu Ibrahim, ya yi wa Shehu Ibrahim hidima, ya je gurin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim, in ka zo, duk wani dan Shehu radiyallahu ta'ala anhu an ce ya zo Najeriya, musamman ya zo Bauchi, sai ka samu ya gangara ya je gidan shi. Tsakanin su ko ɗakin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yanzu ka tafi Kaula, kana zuwa zaka ga hotunan su, ga hotunan su. Waɗannan muka rayu da su, amma mun tashi mun gan shi har lokacin da ya zamanto Allah ya jarrabe shi da rashin gani da rashin kafa, amma ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ana kiran sallah, zaka ga komai ake yi an dakatar kawai a kawo ruwan alola. Baya iya alola sai an mai alola. Yana so kawai a yi sallah, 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 yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama sallah, yadda Shehu Tijjani yake girmama sallah, yadda Shehu Ibrahim yake girmama sallah, haka su ma suke girmama sallah. Abu na biyu, an san Maulana Shehu Muhammadu Amin radiyallahu ta'ala anhu alakarsa da Alqur'ani, alakansa da Alqur'ani, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yanda ya karantar da Alqur'ani, ya'ya ma da ta Alqur'ani, almajirai ma da ta Alqur'ani, ga su nan burjik bila adadin. Kullum alaka da Alqur'ani, kullum abu Allah. Gidan in ka je kullum karantarwa ake, karantar da Alqur'ani ake, karantar da littattafai ake, ba abin da zaka je ba zaka samu ba. To kawai sai ka ga mutum kuma ya zo da sunan wani wai shi yana gane Allah yayi kaza, ka ga mutum yana abubuwan da ba su dace ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wannan su suka rayu shi. Na biyu, in ka duba Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ka duba Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ka je gidan kawai yanzu ka ga turas ɗin gidan, yanda kullum ake karantarwa, ake ilmantarwa, ake ko ne bin Allah tabaraka wa ta'ala, bin Allah ba kama. Ka taba zuwa gidan ka ga an ce wani ba zai yi sallah ba? Ka taba zuwa gidan ka ji an ce ga ɗansa ko wani ɗan gidan an ce yana cewa wani Allah? To ya kamata mutane a ji tsoron Allah, a yi wa almajiran Shehu Ibrahim adalci. Muna gaya wa masu danganta kansu da Shehu Ibrahim ne su ji tsoron Allah. In ka san kana wannan abin, kana zaluntan kanka ne, ba Shehu Ibrahim kake zalunta ba. Saboda shi Shehu Ibrahim, bari ka ji ka wutar da kanka. Shehu Ibrahim ya ce: "Nafa anniyal asharara daha wa saqali rijalat tuqawar rushdi wal ilmi wal fauzi." Ya ce annabi ya kore min mutanen banza. In ka yana danganta kansa da ni, to ba nawa ba ne.
Annabi ni wanda ya haɗa ni da su rijalat tuqa, mutane ne masu tsoron Allah, wal ilmi da ilimi, wal rushidi da shiriya, wal fauzi da dacewa. Ya ce wa man rama durri qad sa'a fi masalihi. In ka ne muka cuce ni ma, Shehu Ibrahim ya ce to qad sa'a fi masalihi, ka buɗe mun wani kofan alkhairi ne ban sani ba. Yau zagin Shehu Ibrahim zaka ga suna ta fitowa, Shehu kaza, su zagi Shehu Ibrahim. An jima sai kaga wani bai da alaka da dariƙa, kawai sai kaga ya sa hoton Shehu Ibrahim yana haka, yana haka, yana haka. Zagin da suka yi su suka tallata Shehu. Shi Shehu haka yake, kamar turaren wuta ne, baka jin kanshinsa sai ka kona shi, radiyallahu ta'ala anhu. Da haka aiwa Shehu radiyallahu ta'ala anhu adalci. Ku duba sha Musa Tafawa Balewa. To waɗannan ga Shehu Burhani ya zo zawiyan Shehu Malam Dan Umma, ga mahaifinsa Shehu Muhammadu Amin Malam Goci. Waɗannan fa duka malamai ne waɗanda suke a Bauchi, mun san su. Ga irin gidan su Shehu Allah Allah, ga irin Shehu Man na Ta'ala nan muna da su, ga irin zawiyan su Shehu Ali Tsafe da sauran irin waɗannan zawiyoyin za mu yi ta lissafo maka. To ka kankat ka dawo, za ka iya cewa waɗannan a yanzu shehunan sun tafi, saura waɗanda suke raye ko? Sai mu ce maka to muna da waɗanda suke raye a Bauchi. Mu tafi wajen Lisanul Faida, ga shi Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Tafi zawiyarsa ka gani. Ka taba zuwa wani rana ka je ka ga Shehi radiyallahu ta'ala anhu yana nan ya fito ya ce ba zai yi sallah ba ko ya ƙi yi sallah? Kake ko jima wai akwai wani dan hakikan ba ya ce ni ban san meye gaban mu da shehi ba, shehi baya son mu, mu kullum muna girmama shi, muna sa hoton. Sai na ce masa ka ba Allah ka gani, ka ba Allah zai so ka. Amma shi dan ka sa hotonsa ko ka nuna kana tare da shi, matukar ka saba wa Allah, ka saba da shi. Abin da ya haɗa ka da shi Allah ne, in ka saba wa Allah kuma ya saba da kai. To ga irin su Maulan Musharu Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Za mu yi ta lissafo maka, za mu ce maka in ka zo Bauchi ga waɗannan zawiyoyin da muka gaya maka, in ka je Maiduguri ga zawiyan Maulana Shu'abul Fati Al-Yarwawi Babul Amni radiyallahu ta'ala anhu. Tafi Madinatu kaga akwai wasa a gurin. Ka tafi zawiyan Maulana Sharu Ibrahim Salih kaga wasa a gurin. Ka tafi zawiyan Shehu Tijjani Gwange ka gani, zawiyan Shehu Al-Miskin radiyallahu ta'ala anhu, ka je kaga akwai wasa a gurin. In ka tafi nan Jos za mu iya lissafo maka zawiyoyin Shehu Ibrahim. Ka tafi Sokoto ga zawayan Shehu Ibrahim. Ka tafi Kaduna, ballantana ka tafi Kano kankat. Masu abin za mu gaya maka, za mu ce maka tafi Kano, ka je gidan Shehu Tijjani na mota, ka je gidan Khalifa Isyaku Rabiu, ka je gidan Shehu Mai Hula, ka je gidan Shehu, za mu yi ta gaya maka su Shehu Manzo Arzai suwa duk mu lissafo maka, ka je gidan su Shehu Mudi Salga. Waɗannan fa in ka je zawaya ne waɗanda suke amiratun bi zikrillahi, kullun suna rayuwa da zikirin Allah da tsayuwa akan bin tafarkin Allah. To wannan shine turas ɗinmu, ya kamata 'yan uwa mu riƙe waɗannan.